Cikin shirin na yau, za a ji irin yadda cece kuce ya ɓarke a jihar Kano, biyo bayan zargin yin tuwo na maina da 'yan gandujiya ke zargin gwamnatin Abba Kabir Yusuf da aikatawa wurin rabon kayan tallafi da gwamnatin tarayya ta bayar da kuɗi a yi ga ilahirin Kanawa.
Mu rabon da aka yi a jihar Kano, iya mutanen da suke jam'iyyar NNPP, mutanen nan masu jan kai, su kaɗai aka raba wannan shinkafa.
Mutane suna ta wani zance wai mai girma gwamna ya ba da kaya an zo ana raba 'yan Kwankwasiya, babu sauran mutane waɗanda ba 'yan Kwankwasiya ba. Magana ta gaskiya, ba wanda yake da irin wannan tunani sai wanda dama so yake yi ya ga an yi wani abu na ba daidai ba ya zo yana ta faɗa.
Tsohon ministan shugaba Buhari Solomon Dalung ya caccaki gwamnatin Tinubu tare da ɗora mata alhakin jefa 'yan Najeriya a halin ni'yasu da gangan.
Tinubu tun daga ranar da ya hau mulki ya idare 'yan Najeriya, kamar yadda Mahadi Shehu ke cewa Buhari ya kashe Najeriya, sai Tinubu ya zo sai haka bari sai binne ta.
Wato lokacin da shi shugaba Tinubu ya karɓi ragama jagorancin a gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC, duka duniya ma dai gaba ɗaya tana fama da raɗaɗin matsi na tattalin arziki.
Za kuma a ji yadda kuɗaɗe da wasu gwamnonin Najeriya ke kashewa kan naɗe-naɗen mukamin siyasa na jeka nayika ke neman yin kunnen doki da na hidimta wa al'ummar jihohinsu. Sunana Ummu Salma Ibrahim da zan gabatar da shirin. Masu sauraron DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa tare cikin wani sabon shirin na taskar DCL. Shirin da ke waiwaye don kawo muku wasu daga cikin rahotanni da hirarraki da wakilanmu daga sassa daban-daban na duniya suka gudanar a mako mai karewa. Shirin na taskar DCL yana kawo muku batutuwan da ke da nasaba da siyasa, da tattalin arziki da ma harkoki na zamantakewa, domin faɗakar da jama'a kan halin da ake ciki a matsayin na al'umma guda. Shirin na zuwa muku ne a ƙarshen mako ta kafafen DCL Hausa na YouTube da Facebook da kuma Instagram da ma shafinmu na intanet dclhausa.com. Madalla, tsohon ministan wasanni Solomon Dalung ya ce shugaba Tinubu yana wahalar da 'yan Najeriya kan wani tsari da ba lallai ne kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba, game da abin da ake jin ƙasar za ta iya samu sakamakon cire kaso 100 na tallafin man fetur. Solomon Dalung ya ce ko gwamnatinsa da ta shuɗe ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari ba su cika wa talakawan Najeriya alƙawura da suka ɗauka ba, saboda haka shi bai ga amfanin baɗi ba rai ba. Wakilin DW Hausa Umar Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Tinubu ya faɗa tarkon mazambata a tallafin man fetur. Wannan shine jigon kalaman tsohon ministan wasanni Solomon Dalung a wata hira da aka yi da shi a gidan rediyon Trust game da cire tallafin man fetur a Najeriya, inda ya zargi shugaba Tinubu da walcegale da rayuwar 'yan Najeriya. Dalung ya ce idan har akwai buƙatar cire tallafin na man fetur, to kamata ya yi shugaba Tinubu ya cire kaso 50 na tallafin, kuma dole a tabbatar da dawo da darajar naira, saboda idan naira ba ta da daraja kamar ka tura soja yaƙi ne babu makami. Tsohon ministan na wasanni a tsohuwar gwamnatin APC ta Muhammadu Buhari ya nuna cewa babu hikima a cikin sanya 'yan Najeriya sadaukarwa ga tsarin gwamnatinsa na tattalin arziki da babu tausayawa cikinta. Sanata Umaru Tsauri, jigo a jam'iyyar adawa ta PDP, ya ce wannan jaddada abin da suka daɗe suna jan hankalin wannan gwamnati ne kansa.
Dama na sha faɗi cewa idan ana yin adawa mai tsafta, to ko da kanka abu ya faɗa kamata ya ka faɗi gaskiya. Tinubu tun daga ranar da ya hau mulki ya idare 'yan Najeriya, kamar yadda Mahadi Shehu ke cewa Buhari ya kashe Najeriya, sai Tinubu ya zo sai haka bari sai binne ta.
Sai dai rahotanni na nuna cewa gwamnatin ta Tinubu ta biya sama da naira biliyan 169 a matsayin tallafin man fetur a watan Ogusta, Kuma yanzu haka kamfanin man fetirin Najeriya na bin gwamnati bashin kuɗin tallafin man fetur sama da naira tiriliyan 7. Kasimu Abdu Saulawa, ɗan jam'iyyar APC a Najeriya, na ganin ya kamata a yi wa gwamnatin nan ta Tinubu uzuri.
Wato lokacin da shi shugaba Tinubu ya karɓi ragama jagorancin gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. So dama dai kowa ya sani, duka duniya ma dai gaba ɗaya tana fama da raɗaɗin matsi na tattalin arziki, wanda ya ɗauko asali tun daga lokacin corona ya zuwa lokacin da kuma aka shiga yaƙi tsakanin Russia da Ukraine.
Duk da musanta yunkurin biyan tallafin man fetur a 'yan kwanakin nan da gwamnatin ta Tinubu ta yi biyo bayan raɗe-raɗin yiwuwar ƙarin farashin man fetur, jaridar Daily Trust ta bankaɗo wasu takardu da suka tabbatar da biyan tallafin watan Ogusta, abin da masana tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Tarayya da ke jihar Gombe ke ganin dole sai hakan ya faru.
Mu duba mu gani, gwamnatin nan, ni kullum na tsaya akan haka. Ta shigo mulki a ƙasar nan, ta samu mun riga mun ci bashi mai yawan gaske. Bashin nan kuwa ya kai ga yana ɗauke mana albashi, yana ɗauke mana a kuɗaɗen da aka samu, wato revenue, kuɗaɗen shiga na ƙasar zai cinye kaman kusan kaso 96 a cikin 100. Wani lokaci ma bashin za mu biya bashin da 100% abin da muka samu a matsayin revenue na Najeriya. To ni duk dabara ta ta ƙare. Idan wani ne ba shugaba Tinubu ba, me zai yi? Bashin zai je ya sake ɗauko mana, ya zo ya sake shigowa da shi kafin mu gudanar da gwamnati da biyan albashi da sauran al'amura na yau da kullum? To, wannan abu ya zamanto dole ne a yi shi. Ni yanda nake gani, ko da dai bai zama 100% ba, amma dole dai sai an yi haka kafin a gudanar da gwamnati a Najeriya. In ba haka ba kuma sai dai a sake komawa a sake nemo basussuka masu yawa kuma.
A ranarsa ta farko a matsayin shugaban Najeriya, Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, abin da ya haifar da tashin goron zabi na farashin man daga naira 197 zuwa 620 a yanzu, wadda hakan ya haifar da hauhawan kayayyakin masarufi a ƙasar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
To a daidai lokacin da Solomon Dalung ke wannan ƙorafi, Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da ƙara samar da yawan dalolin Amurka ga 'yan kasuwan canji, tare da sahalewa 'yan kasuwan ƙasar su shigo da jerin wasu kayayyaki da a baya aka haramta shigo da su ƙasar. Abdullahi Garba Jani ya tattauna da Awal Muhammad Lawal, shugaban 'yan hada-hadar canji a birnin tarayyar Abuja, game da alfanu da wannan mataki na CBN zai yi wurin rage raɗaɗin yanayi na tsada da 'yan Najeriya ke ciki, bayan ƙara rugujewa da darajar Naira ke yi.
Wato a gaskiya al'amari da ya kamata tuntuna a ci cewa gwamnati dama ta aiwatar da shi. Domin kuwa idan ka duba ita dala, dama ya kamata a ci cewa wanda yake da buƙatar ta, buƙata ta gaske, shi ya kamata dama ya neme ta dama. Ba wai ya zamanto cewa a kawai ta zama wani abu ne da yake kamar wani asusu ba. Asusu wato ina nufin shine cewa ya zamanto cewa hanya ce da mutum zai iya ɓoye kuɗinsa. Saboda haka ya kamata a ce cewa abu ne da yake ko matafiyi ko ɗan kasuwa ko mai zuwa asibiti ko makaranta, shi ya kamata dama ya nemi dala. To amma abin da ya janyo ya zamanto cewa kowa yana neman dala ya ajiye saboda an ga tana tashi ne. Dalilin kuma tashin da take yi shine saboda kusan gaskiya tun farko ina ga an dan samu kurakurai ne daga gwamnati da aka sako wasu matakai da aka saka wanda suka sai suka janyo sai zama kowa hankalinsa ya koma kan dala, har ma wanda yake bashi da buƙatar ta sai ya nema ya ajiye, wani don ta samu don ta hau ya ci riba, wani kuma dan yana kallon in ya ajiye naira sama lalacewa za ta yi. Saboda haka shi sa kowa sai koma dala ce a gabansa. To wayannan abubuwan da aka lissafa yanzu kusan su ne abubuwan da kowane talakan Najeriya yake da bukatarsa, yake amfani da shi buƙata ta yau da gobe. To idan har gwamnati ta samar da hanyoyin da za a iya samun wayannan abubuwan da sauƙi, to gaskiya rayuwar ɗan Najeriya zai samu sauƙi a cikin rayuwarsa. Saboda haka matuƙar aka samar da wannan, an taimaki ɗan ƙasa. Mu kanmu da muke sana'a canjin an taimake mu, domin me ko nawa za mu samu a cikin sana'ar mu ta canji, mu ma fa muna da ragowar bukatun wasu abubuwan da mu ma sai mun je mun siye su a wani gurin. Kuma kuɗin mu da za mu je mu siyayyan nan, kullum zaka je ka samu duk abin da ka samu sai ka samu cewa gaba ɗaya ba zai maka auki ba.
Kawai dai wasu na cewa kamar idan gwamnati ta yi ƙoƙarin ta kulle wannan hanyar, Wadda ake ganin ko ana zargin cewa ko kuna cuta ko wani abu mai kama da haka, ku 'yan canji kuma an ce kuna da hanyoyi bila adadin da kuke bi domin ganin cewa a'a, ku dai kun samu riba mai tarin yawa ba tare da kun yi la'akari da ainihin halin da 'yan Najeriya za su shiga ba dangane da farashin abubuwan da ake sayar da ita wannan dala ɗin.
Shi faɗan canji ɗan kasuwa ne kuma mai nema ne kamar kowa. Saboda haka duk inda ɗan adam ya ga zai samu riba ta hanyar da ta dace, ai zai yi ta. Amma batun a ce cewa wai ba mu damu da halin da 'yan Najeriya suke ciki ban ƙasa suke ciki, wannan magana ba gaskiya ba ce. Ai 'yan ƙasa ne mu, kuma akasarin mu ma Hausawa ne kuma musulmai. Saboda haka batun ma ai wannan zargin akan mu ai bata taso ba. Business muke, halattaccen business kamar yadda kowa yake yin business ɗinsa ta hanyar da ya kamata, matuƙar ya halatta. Amma kurakurai ba zan ce maka cewa wai ba a aikata su ba. Kuma idan ka lura, wato mu fa 'ya'ya ne fa. Abin da nake nufi da 'ya'ya shine gwamnati ai ita uwa ce ta kowa kuma uba ce ta kowa. Saboda haka shi kuma kullum ɗa da kake kallo neman hanyar da zai samu ya iyayensa wayo yake yi da zai wani abu. To su kuma a matsayinsa na iyaye su za su tabbatar sun tsaya tsayin duka sun ɗora ka akan layin da ya kamata don a gyara rayuwarka kuma a baka tarbiyya domin ka samu ingantacciyar rayuwa. Saboda haka mu ba mu ƙi ba, kuma muna goyon baya, kuma muna ƙara ba gwamnati shawara duk wasu hanyoyi da ya kamata da za a ɗora mu akan saiti, ba mu kaɗai ba ma duk wani ɗan ƙasa da ya zamanto cewa an tsaftace masa kasuwancinsa, ai an taimake shi duniya da lahira. Saboda haka mu burin mu kenan, abin da muke buƙata kenan. Kuskure muna aikata kurakurai sosai kamar yadda kowane ɗan kasuwa yake aikatawa. A duk Najeriya, ba ma wai Abuja ba, ban ga wata kasuwa da ake tsayawa ake kula da haƙƙin Allah ba, ake yin addini, ake yin ibada, ake tsayawa ake roƙon Allah, ake abin nan akan ta, wallahi irin kasuwar canji. Kusan yanzu a Abuja nan da kake kallo, ban ga wani guri in ka ɗauke masallatai da zaka ce dama su an yi don gurin ibada ba ne, guri na kasuwa da zaka ce cewa ana tafiyar da abin da ya shafi addini sosai a cikinsa irin kasuwan nan.
To amma Allah shiga ta malam, nan da zuwa wani lokaci ne su 'yan Najeriya za su fara ganin alfanun buɗe wannan kasuwa ta dala ko kuma wannan ba da dala da za a riƙa ba su ainihin waɗannan 'yan kasuwa su riƙa shigo da kayayyaki? Nan da zuwa wani lokaci 'yan Najeriya za su fara ganin wannan alfanu?
Ka ci to mutanen ba za su ga ɗauka abin a matsayin wasa, za su dinga ganin cewa kawai an faɗa ne kawai dan ana so a tsorata mu dan kayan ya faɗi. Saboda haka inda aka ambata ya kamata a fara, kuma in dai aka fara, in yanzu aka fara, to yanzu ɗan Najeriya wallahi zai ga amfanin abin wannan. Ina tabbatar maka da wannan magana ta da nake gaya maka.
Awal Muhammad Lawal Akaji, shugaban 'yan canji na birnin tarayyar Abuja, kan irin tasirin da sabon mataki da babban bankin Najeriya CBN ya ɗauka zai yi wa tattalin arzikin ƙasar. Yanzu kuma sai jihar Kano. Hayaniya ta kaure bayan rabon kayan abinci da gwamnatin Najeriya ta samar da kuɗi ga gwamnatin ta Kano ta yi don rage wa 'yan jihar raɗaɗin cire tallafin man fetur, inda 'yan adawa ke zargin Gwamna Abba Gida-gida da nuna wariya. Ga rahoton da wakilin DW Hausa Abdullahi Garba Jani ya haɗa mana.
A iya cewa rabon kayan abincin rage raɗaɗin tsadar rayuwa da aka yi a jihar Kano ya so ya bar baya da ƙura a daidai lokacin da waɗansu 'ya'yan jam'iyyar adawa ta APC a jihar ke zargin an yi tuwo na maina ne kawai a wajen rabon, ba wai talakawan da suka cancanta ne aka raba mawa ba. A farkon makon da ya ƙare ne gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kaddamar da rabon kayan abinci na masara da shinkafa da gwamnatin tarayya ta ba da ɗauni ga kowace jiha domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa da cire tallafin man fetur ya haifar. Usman Muhammad Maliya ɗan asalin mazaɓan Nasarawa ne, ya yi zargin cewa a wajen rabon an yi kura da fatar akuya, sannan tuwo na maina ne aka yi.
Irin tantan keji ɗin nan ne mai kwano uku uku ne a ciki. Wani ma zaka ga an rubuta masara, zaka ga an rubuta rice a jiki, amma masara ce a ciki. Sannan kuma ba fa talakawan jihar Kano aka rabawa ba, don mutane su tantance. Mu rabon da aka yi a jihar Kano, iya mutanen da suke jam'iyyar NNPP, mutanen nan masu jan kai, su kaɗai aka raba wannan shinkafa. Ba a ba wa ɗan APC ko wani mabaraci wanda ba ɗan jam'iyyar NNPP ba.
Kazalika Shehu Isa Direba na hannun damar tsohon Gwamna Ganduje na jam'iyyar APC ne Ya ce dama sun san za a rina wai an saci zanen mai taɓin hankali.
Ba su duba da yanayin da gwamnatin tarayya ta aiko musu da waɗannan kuɗaɗen ba tare da la'akari da cewa su gwamnati ce da suke jam'iyyar hamayya ba. Da sun yi la'akari da haka, da sun raba kayan tallafin nan ga kowa da kowa, ba su ta'allaka da iya 'ya'yan jam'iyyar su masu jajayen kai ba. Kuma wannan ba daidai ba ne. Kullum abin da muke kira a gwamnati ta sani cewa daga lokacin da aka ce kai mai mulki ne, to alhakin kowa yana wuyanka. Da haka muna kira gare su su gyara kuma su yarda cewa su shugabannin al'umma ne.
Wasu kanawa da DW Hausa ta zanta da su kan batun sun shaida yadda suka ga rabon kayan abincin.
Tun daga sama har zuwa ƙasa an yi tsare-tsare wanda ya kamata an raba wa dukkanin wanda suke da buƙata. Da yawa daga ciki 'yan jam'iyya ma da ake gani, wasu ma ba su ma san ana yi ba, wanda ko suka san ana yi ɗin to ba su duba buƙatar kansu ba, sun ba wanda suke mafi kusanci da su kuma suka fi su buƙatu.
Al'ummar Kano shaida ne akan abin da ya faru lokacin COVID-19. An ba da tallafi a raba jama'a, amma aka je aka ɓoye shi, sai lokacin zaɓe aka fito ana canja masa buhuna, ana neman ƙuri'ar jama'a da su. Amma mu ba mu yi haka ba, muka zo muka yi abin nan a buɗe, duniya tana kallo, sai da muka kira 'yan jarida muka raba wa kowace mazaɓa buhu 400 na shinkafa, buhu 400 na masara, tare da sa idon mai girma gwamna da kuma 'yan kwamitin da suke bibiya wajen ganin an tabbatar da wannan rabo. Kuma wannan rabo ne da aka yi shi babu 'yan jam'iyyar ANPP, babu 'yan APC, kowa da kowa inda al'ummar Kano ne ka cancanta a baka wannan abinci, za a baka.
Sai dai ɓangaren gwamnati ta hannun Akib Shehu Haske, wanda shine babban mai taimakawa gwamna kan harkokin 'yan jarida, ya ce tsarin da Gwamna Abba ya ba da shi aka bi, kuma talakawan Kano sun yi na'am da shi. Sannan masu wannan zargin irinsu mutane ne da ko cikin ruwa kai tsalle za su ce ka tayar musu da ƙura.
Domin idan ka shiga unguwanni ka ga yadda mutane suke da suka rarraba wannan kayayyakin abinci, yadda suka samu suke murna, suke farin ciki, suke godiya ga mai girma gwamna, hakan zai tabbatar maka da cewa an yi tsari mai kyau. Kuma ka kalla sosai, mutane suna ta wani zance wai mai girma gwamna ya ba da kaya an zo ana raba 'yan Kwankwasiya, babu sauran mutane waɗanda ba 'yan Kwankwasiya ba. Magana ta gaskiya, ba wanda yake da irin wannan tunani sai wanda dama so yake yi ya ga an yi wani abu na ba daidai ba ya zo yana ta faɗa. Wannan zance ne na mutane waɗanda suke 'yan adawa, wanda kuma duk wanda yake adawa ba za ka hana shi adawarsa ba.
Kimanin iyalai 193,600 ne dai aka kyautata zaton sun samu wannan tallafin kayan abinci daga mazaɓu 484 da ke ƙananan hukumomi 44 na jihar ta Kano. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
Shirin na Taskar DCL shiri ne da ke waiwayen manyan labarai da hirarraki da kafar DW Hausa ta wallafa a mako mai karewa. Za ku iya sake sauraron waɗannan rahotanni idan kuka ji tashar mu ta YouTube DW Hausa ko kuma shafinmu na Facebook har ma da shafinmu na intanet dclhausa.com.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu, musamman noma, shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla ba daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Taskar DCL DCL.
Madalla, idan muka sake komawa cikin shirin, masu gidajen mai sun musanta karɓar tallafin man fetur na watan Agusta bayan cire tallafin da gwamnatin shugaba Tinubu ta ce ta yi tun ran 1 ga watan Yunin wannan shekara. A wani bincike na ƙwaƙwaf da jaridar Daily Trust ta yi, ta gano cewa gwamnatin ta Najeriya ta biya kuɗin tallafin man fetur a watan Agusta da yawansa ya kai naira biliyan 169. Wakilin RFI Hausa, ɗaya daga cikin kafafen watsa labarai abokan hulɗar DW Hausa, Ya zanta da wani mai gidan mai a Najeriya.
To gaskiya dai ni ban da labarin wannan, domin da akwai wani labarin makamancin wannan da zan samu. A yanzu mu halin da muke ciki, mu masu gidajen mai na kanmu, bayan da aka cire tallafi, yawa yawan mu mun gagara mu samu cikon da za mu saya mai. Kuma kuɗinmu na dagoma a tare yake a wajen gwamnati bata biya mu ba, wanda shi ma biliyoyin naira ne. Ba wani ba ma, ni kaina a yanzu ba zan iya in yi harkan mai ɗin ba, saboda shi mai nan da aka cire tallafi sai kana da kuɗin mota huɗu ka saya mota ɗaya. To yau yawan mutane kuɗaɗensu ya shiga dogo, tallafin da na dogo da ake biya, kuɗin da ake biya mu na dogo a biya ba. A cikin kuɗin mu ne ake cire kuɗin nan, mu muke biya a cikin kuɗin da za mu saya mai. Kawai dai an yi ta an ka gama aiki a biya ka, to amma ba su biya mu ba. Amma mu
To idan kuka ce ku ba a baku waɗannan kuɗaɗe na tallafin mai ba, to suwa aka ba kenan?
A to su suka sani, ai kullum abin da muke faɗa, idan sun biya mu su yi publishing, a buga a jaridu ko wani abu a ce an biya maketa kaza.
Amma ita gwamnatin ta ce an ba da waɗannan kuɗin ne na tallafin domin daidaita farashin a kasuwanni, ganin yadda ake ganin cewa farashin idan ba a ba da wannan tallafin ba zai zarce naira 620 da ake sai da albarkatun man fetur ɗin.
To mu ba kira mu yi wannan zama da mu ba. Kuma su gwamnati dama su suke importing mai din NNPC. So sun ba da tallafi ma sun mayar da kuɗin su zuwa gida ne. Ai su NNPC sun hana mutane shigo da mai, sai da zuwan wannan gwamnati ne muna ji kishin kishin wai za a ba da lasis lasis ko wai je shigo da shi.
Alhaji Yakubu kenan, ɗaya daga cikin masu gidajen mai a Najeriya, kan batun biyan tallafin man fetur da bincike nuna cewa gwamnatin Najeriya ta biya a watan Agusta bayan cire shi da ta riga ta sanar a watan Yunin wannan shekara ta 2023. Yawan kuɗaɗe da wasu gwamnonin Najeriya ke ɓatarwa don faranta wa waɗanda suka yi musu aiki a siyasance ya fara ɗaukar hankali a faɗin ƙasar. Jihohin Kano da Akwa Ibom na daga cikin na gaba-gaba da ake zargin yin wadaƙa da maƙudan kuɗaɗe da wasu ke ganin cewa za su samar da ababen more rayuwa ga ɗaukacin al'ummomin jihohin da kuma ci gaba. Ba kawai kashe su ga 'yan siyasa da watanni kaɗan bayan ƙarewar gwamnati za su zama abin Allah sarki. Wakilin DW Hausa Umar Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Naɗe-naɗen mukamai daban-daban da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ke yi na tayar da ƙura a fagen siyasar jihar. Kano da ake yi wa lakabi da ta taba tumbin giwa, gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya yi naɗe-naɗen mukamai da ke da nasaba da siyasa guda 106, waɗanda lissafi ya nuna cewa za a batar da sama da naira miliyan 36 a duk wata wurin biyan su albashi. Binciken kwakwaf da jaridar Daily Trust ta yi ya nuna cewa da dama daga cikin waɗannan mataimaka da gwamnan Kano ya naɗa ba su ma da labarin ko nawa ne yawan kuɗin albashinsu, saboda babu yawan kuɗin a rubuce a takardar shaidar ba su waɗannan mukamai. Ana zargin wasu gwamnonin Najeriya da wuce makaɗi da rawa wurin bayar da mukamai da mafi yawanci ba su da wani tasiri ga al'ummomin jihohinsu. Amma kuma ana kashe maƙudan kuɗaɗe da suka cancanci shiga ta wata hanya da waɗanda suka zaɓi gwamnonin za su mora. A yanayi na matsin tattalin arziki da kuma irin ɗimbin dukiya da ake kashewa wurin gudanar da gwamnati. Wasu na sukar yadda wasu gwamnoni ke naɗe-naɗen mukamai na babu gaira babu dalili, tare da nuna cewa ya kamata a sanya idanu a dubi abin da idon basira. Gwamnonin jihohi da ake zargin su da wannan wadaƙa da dukiyar gwamnati su ne jihohin Adamawa da Kano da Niger da Plateau, da kuma jihohin Akwa Ibom da Ebonyi da ke kudancin Najeriya. A jihar Adamawa, ɗaukar mataimaka na musamman guda 46 kan yaɗa labarai kaɗai da gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi a baya-bayan nan ya jawo zafafan martani musamman daga 'yan jam'iyyar adawa. Naɗin waɗannan ƙarin mutane 46 na zuwa ne watanni 2 bayan naɗa wasu ire-irensu guda 103, waɗanda kiyasi ya nuna za su laƙume naira miliyan 28 daga lalitar gwamnati a kowane wata. Haka ma a jihar Niger, irin wannan naɗe-naɗe na gwamna Muhammad Umar Bago ya tayar da ƙura matuƙa a jihar har ma tsakanin wasu jami'an jam'iyyar APC mai mulki ta jihar.
A dalilin ƙarin naɗin wasu mata 90 da gwamnan ya yi baya ga 41 da ya naɗa da farko a irin waɗannan mukamai na siyasa. Abinda wasu 'yan jihar da suka zanta da jaridar Daily Trust ke ganin kamata ya yi a sanya maƙudan kuɗaɗe da za a kashe wa 'yan siyasan a ɓangarorin kiwon lafiya da ilimi na jihar. Jihar Akwa Ibom da ke kudancin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Umo Bassey Eno za ta kashe sama da naira miliyan 73 ne wurin hidimta waɗanda da dama daga cikin al'umma ke ganin ana biyan su ne kaɗai sakamakon irin rawa da suka taka wurin kafuwar gwamnati, saɓanin hidimtawa al'ummar jiha baki ɗaya. Wannan lamari na kisan maƙudan kuɗaɗe da wasu ke da ra'ayin ta hanyoyi da ke da nasaba da siyasar gwamnonin ne kaɗai. Haka yake a jihohin Filato da Ebonyi kamar yadda rahotanni suka bayyanar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
To da kuma haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Taskar DCL a wannan makon. A madadin ma'aikatan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited, masu kafaɗi labaran DCL Hausa, musamman Umar Ibrahim da ya shirya da Abdullahi Garba Jani. Ummu Salma Ibrahim ke fatar za a kasance da DCL Hausa a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin. Ma'assalam.